To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Juma'a 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko akwai buƙatar bincike kan zargin Bobrisky na bayar da cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidan gyaran hali. Wannan shine batun da za mu duba. Ko akwai buƙatar bincike akan zargin Bobrisky na bayar da cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidajen gyaran hali na Najeriya. Batun kenan. Kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye a ɗakin gabatar da shirye-shiryen, tare muke da Comrade Bishir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina, mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa kuma shugaban ƙungiyar nan ta wayar da kan 'yan ƙasa a game da illolin da ke tattare da yaƙi da cin wato tattare da cin hanci da rashawa a Najeriya. Comrade Bishir Dauda, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a masu sauraron mu da masu kallon, assalamu alaikum.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko akwai buƙatar bincike kan zargin Bobrisky na bayar da cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidan gyaran hali. Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Farin wata sha kallo.
To madalla, matashi shirin na cewa ministan harkokin cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo ya bayar da umarni a gudanar da cikakken bincike na gaggawa kan zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake wa hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya. Hakan na ƙunshi cikin wata sanarwa da mai wato cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa a harkokin yaɗa labarai Babatunde Alao. Wannan mataki ya biyo bayan zargi da Bobrisky ya yi cewa ya bayar da kuɗi don a fitar da shi daga gidan gyaran hali ba tare da ya kammala zaman wa'adi na watanni 6 da kotu ta yanke masa ba. Idan za a iya tunawa, wata kotu ta aike da Bobrisky gidan gyaran hali bayan samun su da laifi na cin mutuncin kuɗin naira na Najeriya. Ministan cikin gida ya kuma nuna takaicinsa kan yadda hakan take faruwa, yana bai jaddada cewa ba za a lamunci duk wani nau'i na rashin da'a da cin hanci da rashawa daga ma'aikatan gwamnatin Najeriya ba. Haka zalika ya buƙaci masu gudanar da binciken ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida Dr. Magdalene Ajani da su gudanar da bincike na gaskiya tare da miƙa rahoton su a kan lokaci. Haka zalika shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya Ola Olukoyede shi ma ya bayar da umarni da gaggauta bincike kan zargin cin hanci da rashawa da Idris, wanda aka fi sani da Bobrisky, ya yi wa wasu ma'aikatan hukumar ta EFCC. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa Bobrisky ya bayyana a wani faifai inda yake zargin wasu jami'an hukumar wanda bai bayyana sunansa ba da sun nemi kuɗi naira miliyan 15 daga wajensa domin dakatar da binciken da ake masa da cin mutuncin kuɗin naira. Sai dai daga baya Bobrisky ya bayyana a wani shafi da wato sai dai daga baya Bobrisky ya bayyana inda yake cewa wannan murya da ake ji ba muryar shi bace. A kuma cikin bayanin Bobrisky ya karyata wannan faifan wato audio, inda ya ce ba muryarsa bace kuma babu wani daga cikin ma'aikatan hukumar EFCC da ya buƙaci ya bashi cin hanci don a fitar da shi ko a dakatar da binciken da ake masa. To wannan ita ce matashi shirin. Batun kuma ko akwai buƙatar bincike kan zargin Bobrisky na bayar da cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidajen gyaran hali. Wannan shine batun, kuma zan je ga bakon namu a Bishir Dauda, mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa kuma shugaban cibiyar Wayar da kan 'yan ƙasa game da illolin da ke tattare da cin hanci da rashawa a Najeriya. Bashir Dauda, an shiga wani yanayi a tsakanin shekaran jiya da jiya zuwa yau, inda wani fefe na murya da aka ce Bobrisky ne yake bayyana cewa wasu ma'aikatan hukumar EFCC da bai bayyana sunansu ba sun buƙaci kuɗaɗe masu yawa daga wurin shi don a dakatar da bincike ko zarge-zargen da ake mishi na wulaƙanta kuɗin naira da EFCC take mishi. Haka zalika an samu wasu bayanai da ke nuna akwai batun cin hanci a tsakanin shi da wasu ma'aikatan hukumar kula da gyaran hali na Najeriya domin a fitar da shi daga inda ake tsare da shi na zama wakafin watanni 6 da aka yanke mishi a kotu. Da yake yanzu kamar maganar ta zama babba, shine wai karamar magana ta zama babba, an ji shi ministan cikin gida na Najeriya ya ce lallai dole a yi bincike kan waɗannan zarge-zarge. Haka ma ɓangaren EFCC ita ma tuni ta kafa wani kwamiti da zai yi bincike ya gano gaskiyar zarge-zarge da shi Bobrisky yake yi. Kafin mu je ga sauran batutuwan da suka shafi matsalar cin hanci da rashawa da illolinsu a Najeriya, kai ya kake kallon wannan al'amari tun da yanzu haka shi minista na cikin gida wanda ma'aikatar kula da gyaran hali take ƙarƙashin shi da ita EFCC da aka ce wasu ma'aikata sun buƙaci cin hanci daga wurin Bobrisky, tuni an kafa kwamiti an ce za a yi bincike. Ya kake kallon wannan al'amari?
To gaskiya dama 'yan Najeriya ya kamata mu fahimci shi Bobrisky abin da yake so kenan. Shi mutum ne wanda ko da yaushe yake so ya ga hankalin duniya ya dawo kan shi. Mutum ne wanda shi yana jin daɗin cece-kuce, yana jin daɗin duniya baki ɗaya ta dawo a kan shi. Idan muka bi tarihin shi za a ga an ce sunan shi Idris Olanrewaju, wanda kuma an haife shi a shekarar 1990 kenan. Sannan kuma ya yi karatun shi a wata makaranta da ake ce ma High King's College, a High King's School kenan a Lagos, kuma ya yi wata high school a nan Okota a Lagos. Sannan amma yana da shaidar karatu ta a kan abin da ya shafi ya karanta accounting kenan a jami'ar Lagos. So daga baya kuma musamman lokacin da sunan shi ya fara hitowa shine a lokacin da ya bayyana ma duniya cewa yana da, kaga shi namiji ne amma ce yana da namiji wanda shine kamar saurayin shi. So wannan abin ya jawo cece-kuce har ta kai a wannan lokacin ƙididdiga ta nuna babu wani ɗan social media wanda aka yi bincike a kan shi kamar shi a wannan lokacin wanda mutane suka bincika.
Wato mutane suna so su san bayani game da shi kenan.
Yawwa, eh. So a wannan lokacin da aka wannan bincike ana magana shekara ta 2016 kenan. So kuma a 8 ga watan Yuni shekara ta 2021 sai ya bayyana da sabuwar siffa wadda aka yi mai tiyata, aka canza mai siffar shi daga namiji zuwa mace. Duk da kuma mun riga mun san a Najeriya akwai doka na daidai, akwai doka da ta haramta auren jinsi ko goyon bayan shi ko siffanta kanka da irin wannan abubuwa, wanda a masana shari'a sun ce shi ana ɗaura mutum har tsawon shekaru 14. So shi duk ko a lokacin da a social media shi mutum ne wanda ke son kamar irin abin da yanzu ke faruwa a kan shi.
Eh, a ta cece-kuce.
So kuma ba wai shi kaɗai ba, Sabon Wase. Duk 'yan social media wanda ake ce ma celebrities ko su ba zai bai kamata mu dinga haɗin sunansu ba, ba su so a zauna wani lokaci ba a ce ba a wannan cece kucen ba, domin shi wannan cece kucen shine ke kawo masu ɗaukaka a wurinsu, shine ke kawo masu cin abincinsu.
Wato yana jawo musu mabiya, mutane su mai da hankali a kansu.
Tunda kaga ai kuɗaɗe ne maƙudai suke samu a wa'annan shafukan nasu na social media da ake magana. Saboda haka su ko da yaushe sun san cewa me zan yi wanda ya bambanta da abin da ake yi ko da yaushe. Wato wani abu na, kuma su ba su tsoron tsinuwa, ba su tsoron zagi, ba su tsoron bakin mutane. So in ka lura a cikin wannan shekarar watan 4 shi wannan Bobrisky ɗin, ko in ce Idris kenan ko? Yauwa, Idris Olanrewaju, hukumar EFCC ta kama shi bisa yin liƙe na kuɗi da kuɗin Najeriya. Wanda kuma kowa riga san cewa doka ta babban bankin Najeriya da dokar Najeriya baki ɗaya ta haramta ka dinga yin liƙi da kuɗi ana takawa. So wannan abin ne yasa aka kai shi kotu, aka yanke mai hukuncin zama gidan yari na wata 6 ba tare da zaɓi ba. To wannan shine a takaitaccen tarihin shi. Mutum ne wanda ina ganin idan ya magana ya kamata a tsaya a yi nazarinta, saboda ko a shari'ance ba kowane mutum zai magana a yadda da ita ba. Akwai mutumin ma da bai iya ba da shaida a kotu a yadda. So an riga an san kamannin irin waɗannan mutanen. Saboda haka ina mamakin ƙasa kamar Najeriya, yanda mutane irin su Bobrisky suke jan hankali Amma a koma ana maganganu, tunda an riga an fahimci cewa duk wasu celebrities da irin wa'annan irin su Bobrisky ɗin ba abin da suke buƙata illa su taso wani su ce kuce, ko da ko ce kuce ɗin wanda zai ja masa bakin jini ne a magana akan su. So saboda haka ni Sabon Wasu gaskiya bai mamakin abubuwan da yake faruwa ba, har da fallasar da ya fito da ita ta cewa ya ba da cin hanci domin a ɗauke shi a kai shi wani wuri inda ya zaman jarin na wata 6 ne, ma'ana kenan ba a gidan yari wannan zaman ba, a wani keɓantaccen wuri ne da.
To Malam Bashir Dauda, maganganun kamar guda biyu ne da shi aka ce Bobrisky ya yi. Magana ta farko shine kamar da ka faɗi, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin shi da cin mutuncin naira da yake liƙi yana mammannawa, wanda kamar yadda ka faɗi bisa dokoki na bankin Najeriya haramun ne a riƙa wulaƙanta kuɗin naira. Da yake EFCC ta gurfanar da shi a kotu bisa zargin cin mutuncin naira, an ji shi a wannan faifan audio yana cewa wasu daga cikin ma'aikatan hukumar EFCC sun buƙaci ya ba su miliyoyin kuɗaɗe don su saukar da zarge-zargen da ake mishi, wato a janye ƙarar ya zama kamar an wanke shi a gaban kotu na zarge-zargen da ake mishi. Sai kuma magana ta biyu da aka je ya ce a faifan odiyon wai wasu waɗanda kila suke ganin darajar shi ko mutuncin shi sun yi ƙoƙari su ga an janye shi daga gidan da yake tsare a gidan hari na Lagos an kai shi wani gida na daban, inda kamar yadda ka faɗi kamar ba a gidan yari waɗannan watanni 6 da aka yanke mai a kotu ba. Da yake an ji wani faifan audio kuma yana cewa waɗannan batu fa kamar ba shi ya faɗi wannan ba, kawai an kitsa ne don a ɓata mai suna, ba shi wannan ba, ya musanta waɗannan zarge-zargen. Yanzu da yake an kafa kwamiti, gwamnati za ta yi la'akari da batun da ya cewa batun nan ba haka yake ba, a daina wannan binciken da gwamnati take, ko a ci gaba da binciken a gano gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne waɗannan abubuwan da suka faru.
Duk yanda ta kasance, shi Bobrisky shi ke da riba. Mutumin da ya yi abin da aka shi gidan yari wata 6, har zaman gidan yarin shi kuɗi yake samu, farin jini ya ƙara mashi, ko in ce hankalin duniya ya ƙara dawowa kan shi, wanda bai san shi ba ma sakamakon wannan liƙen da ya na naira ya san shi. In kana bibiyar yadda mutanen nan wanda ake ce ma celebrity suke juya tunanin mutanen mu, za ka sha mamaki. Yanzu da yawa, na rantse ma ga Allah, Sabon Sana arewa ne har yanzu za ga mutane suna mata ya daidai. Da yawa yanzu in ka je kudancin Najeriya jihohinsu, sai ga kana cikin mutum 10, in ka ga bakwai sai ga ɗaya ko yana da namiji ko dai ɗaya yana da ƴan kunne, ko kuma ya yi kitso, ko kuma ya saɓa wando ƙasa. Wa'annan mutane yanzu kusan sun yi kowa ƙarfi, mawaƙa, 'yan fim, wa'anda ake ce mai media personnel, irin wa'annan na social media irin su Bobrisky da sauransu, sun yi kowa tasiri yanzu a tsakanin matasa. Kowa da ka gani da 'yan kunne, ya shiga mota da 'yan kunne, ko ya sa jika irin ya ɗauko jika irin ta mata ya riƙe, ko kuma ya saɓula wandon shi wanda ake ce ma ass down, ko kuma ya yi kitso lahiya lau yanda mace ke yi. Ka gane? Yawa, ko dai wani siffa abin nan. To duk irin wannan wanda ake ce ma cross dresser ɗin, duk irin mutanen Bobrisky ne. Sun yi girmama Bobrisky fiye da malamai, fiye da shugabanni, fiye da kowa. Ka gane? So su kuma mutanen irin su Bobrisky suna nan da yawa, suna da shafuka na Instagram, suna da Twitter da waye, kuma kuɗaɗe ake suke samu ta wannan abubuwan. Kuɗin ba samuwa dole sai da irin wannan cece kuce ɗin. Akwai mutane da yawa da suka rasa rayukansu, Sabon Wuse, bisa irin wannan ƙoƙarin wanda ake ce ma content creation. Domin kai wani abu da zai jawo mutane zo su yi comment ko su yi liking abin da kai a social media. Har wasu motoci sun kashe su saboda ƙoƙarin su yi wani abu iri-iri, ga su nan barkatai. So abin da ke faruwa shine tambele ko kuma in ce abin fallasa a kafafen yaɗa labarai na zamani ba yau aka fara yin sa ba, wasu sukan tabbata su zama na ƙarya. Muna ta ganin abin da ke faruwa na yaɗa tsiraici. Wata za ta je a yi zina da ita, a ɗauki bidiyon a je a social media a dinga yaɗa shi. Ka gane? Kayan ka ce wani ma yana ɗaukar ta ya kai ta a ƙasashen waje ya ce ana za a take mata haƙƙin ɗan adam. Akwai wata wadda ta je ta ce ma ta yi jima'i da karnuka. Ka gane? Duk an sa a social media. So ire-iren wannan abin fallasai, abin Allah wadarai. Ka gane? Shine muke gani a social media. Saboda haka in yanzu za a ce ma a kama Bobrisky da sunan cewa ya aikata wani laifi, domin shi abin da ya hiɗi, in bai da lauya ya kamata ya je ya tambayi lauyan shi. Masanin shari'a za su yi mai cin hanci da sha da wanda ya ba da da wanda ya ansa duka masu laifi ne, duk sun aikata laifi.
To kamar Bishir, tun da yanzu ya ce waɗannan batu da ake yayatawa cewa ya faɗi bai faɗi ba ƙarya ne. Wannan kamar kila zai ja gwamnati ta dakata daga binciken da take akan batun, ko a ci gaba da bincike duk da ya musanta cewa ba shi ya faɗi waɗannan zarge-zargen ba.
Shi ma wannan magana da ta ce bai faɗi ƙarya ce ba, za ta jawo mai comment ne da mabiya a shafukan shi na social media da kuma mutane su san shi. Ka gane? Saboda haka gwamnatin ba ta da wani tasiri yanzu. Ka gane?
Ba ta da wani tasiri, duk abin da ta yi Bobrisky shi ke da riba. Kaga dai da mutumin da ya zo a Najeriya, a ƙasa ta Najeriya, inda duka baki ɗaya addinan biyu sun yi Allah wadare da auren jinsi da wani abu, amma ya zo bai ɓoyewa yana tallata kanshi. To dan Allah da Annabi Sadiq, menene ne za ka yi mashi ya tsorata shi ko kuma ya bashi haushi? Mutumin da aka yi shi gidan yari ya je wata 6 kulle, wanda duk wanda ya san gidan yari ba ma zaman na wata 6 ba a kaɗaice da tunanin-tunanen duniya da abubuwan da ya asara a cikin wata 6, a'a, hatta ma ɓata suna na cewa yanzu ya zama tsohon ɗan jarin, a ce duk wannan bai dame shi ba. To kaga ai bi za ka yi ma wanda ya rage, ka gane? Saboda haka kuma ni bai mamakin da yake magana wasu fitattun mutane da suka sa baki ko wasu abubuwa ba. Idan na wannan maganganun a Najeriya na zarge-zarge cewa irin manyanmu akwai masu ta'ammali da irin masu auren jinsi maza da mata, ka gane, a ɓoye, ka gane? Tunda tun lokacin da bayyana ya fara nuna sha'awan namiji ya auri namiji ko kuma sha'awan namiji shi ba sha'awar ya zama transgender haka, cewa shi zai iya neman namiji ko namiji ya neme shi, ai kaga mabiya ya ƙara. Kuma in ka je yanzu ka dibi, ka je ka bincike shafukan shi na sadarwa, ka ga mutanen da ke bibiyar shi waɗanda ba ma su jin kunya, ka gane? So muna ganin abubuwan da ke faruwa wannan a kafafen yaɗa labaran zamani, ba wai barbazuwa ga su nan a TikTok da sauransu, mutane za su zo su hidi magana ta ƙazanta, ba su jin kunya, suna da iyaye, suna da 'ya'ya, suna da jikoki, amma su zo su yi batsa. Ka ga mutum yana bin mace yana wasu abubuwa iri-iri, ga su nan bayyana muna gani a abin nan. So ni na ganin cewa ko da an yi binciken, kawai dai abin da zan ce, abin da zai mai da hankali shine wannan ya fito da cewa abubuwa da yawa na faruwa gidan yari, wanda shi Tunji Ojo, wanda wanda kowa riga san cewa a cikin ministocin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, yana ɗaya daga cikin jajirtaccen ministoci, duk da wannan abun matsala ta so ta shahe shi ta Betta Edu.
Ministan cikin gida na Najeriya. Na cin hanci da eh.
Yawa, amma magana gaskiya akwai wasu abubuwa tun daga ma abin da ake cewa ƙarin girma na ma'aikata da inganta walwalarsu, musamman ma'aikata waɗanda suke immigration da civil defense da su 'yan prison, yanda za ga in ka je kai interview da su kai ɗan jarida ne za su yi maka cewa gaskiya an samu ci gaba. Sannan in matsalolin da ake samu na wannan fasfo ɗinmu wanda za ga za ka ɗauki lokaci kayan ka same shi, sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ana magana shi Tunji Ojo ɗin yayi ƙoƙari, ana magana cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya sallami mutane sama da 200,000, ya shigo da wani sabon tsari na cewa ko da za a iya kawo ma fasfo daga gida. Kuma yanzu wanda ke Najeriya riga ya san cewa yanzu samun fasfo dai bai da wahala. So yana da wasu abubuwa da yawa nashi. Sannan kuma ni abin da yasa ba zan yi zargin shi ba, kaga gashi kuma ya ce ya ba da dama a yi wani bincike.
Eh.
A bincike abubuwan da ke faruwa, ba ma ga batun Bobrisky din ba, har ma ga batun saboda muna jin abubuwa marasa daɗi, marasa kyau, ko zargi ne ko ba zargi ne da suke faruwa a gidan yari. Zaka an ce a gidan yari ana samun mutane dilolin ƙwaya, suna sai da ƙwaya, suna sai da wiwi a gidan yari, ba abin da ba a yi a gidan yari, har ma akwai wanda ke so yana so ya jima'i da mace ana kawo mai a gidan yari da sauransu. Akwai kuma wannan abin ba wai ya fara ba ne a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, tsohuwar matsala ce tun mulkin soja muke jin wannan abin. Kuma ko yanzu ka je gidan yari, kaga dai an ce dokar Najeriya akwai abin da muke ce ma equality before the law, akwai abin da muke ce ma wato ba wanda yake karan doka, kuma dukkan mu ɗaya muke akan ɓangaren doka.
Eh.
Amma yanzu in ka je gidan yari akwai inda ake ce ma VIP, akwai inda kuɗi zaka ba da a sa ka inda kake so, mun san da wannan matsalai. Akwai inda za a ga wanda ɓarawon da ya saci miliyan 500, wanda kamata a ce an kai shi wannan kaɗaitaccen wakafi, an sa shi kamar irin wanda aka yi lokacin cinikin bayi, duk da dai yanzu ana magana haƙƙin ɗan adam da sauransu, an sa shi.
Kuma ga dimokuraɗiyya yanzu.
Amma yanzu sai ga cewa ɓarawon akuya an kai shi cikin 'yan ta'adda da waɗanda suke yi ma yara ƙanana fyaɗe, an tsoma shi ciki. Shi kuma ɓarawon miliyan 1000 sai a kai shi VIP a sa shi. Duk muna wannan ganin. Saboda haka zai iya yiwuwa da gaske, zai iya yiwuwa kuma bincike ne zai nuna. Amma mutum wanda yanzu ne bayani irin siffofin shi da halayyar shi, in yi magana ba haka nan ko za a yarda da ita ba, sai an yi bincike.
Masu kallonmu da saurare, kar a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko akwai buƙatar bincike kan zargin Bobrisky na ba da cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidan gyaran hali. Batun kenan da muke duba, kuma kuna jin mu tare da Bashir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina, mai rajin cin wato mai rajin fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma shugaban ƙungiyar wayar da kan 'yan ƙasa game da illolin da ke tattare da cin hanci da rashawa a Najeriya. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake koma ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya da mu ji ra'ayin masu saurare. Da fatan za a dakace mu.
Farin wata sha kallo.
To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar. A cikin shirin Najeriya a Yau muna duba ko akwai buƙatar bincike kan zargin Bobrisky na bada cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidajen gyaran hali. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu da mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wato kamar Bashir Dauda. Zan waiwayi bakon namu daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya da mu je ra'ayin masu saurare. Malam Bashir Dauda, matsalar cin hanci da rashawa dai ta zama wani abu na sai dai a ce kowa ya bada gudunmawa a kai da za a yaƙe ta. Kuma cin hanci da rashawa nan ya jawo tun da aka dawo demokuraɗiyya a 1999, gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo ta kafa hukumar EFCC, aka kafa hukumar ICPC da sauran dokoki da aka kawo na a ga dai an yaƙi wannan matsala ta cin hanci da rashawa a Najeriya. Amma kuma na ji 'yan ƙasa da yawa suna cewa abu ne fa mawuyaci Litinin zuwa Juma'a kana karanta jaridu ko kana sauraron rediyo ko kana kallon talabijin tsakanin Litinin zuwa Juma'a baka ji wata badakalar biliyon kuɗaɗe da aka bankaɗo an aikata ko a wata ma'aikata ko ta hukuma ta gwamnatin Najeriya ba. Wani matsala ta cin hanci da rashawa wani illa take da shi ga ci gaban Najeriya, kuma ta wace hanya kake ganin za a bi a yaƙe ta don a samu ci gaban da ake fatan gani a ƙasar nan?
To ina so don mutane su fahimci girman matsalar cin hanci da rashawa, su fahimci cewa ba a Najeriya kawai bace kuma ba matsala bace ta kwanan nan. Kwanan nan nake ji a labarai cewa akwai wani minista da aka yi a ƙasar Singapore. Kaga Singapore tana cikin ƙasashe da ta zama abin misali ga sauran ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. Amma gashi ana tuhumar shi akan badakalar cin hanci da rashawa. Mafi yawanci ƙasashe na duniya daban-daban yana da wahala ka samu ba matsalar cin hanci da rashawa. Ka ji ba ko a Nijar ana magana Muhammadu Isu an taɓa zargin shi, tsohon shugaban ƙasa kenan, da matsalar maganar cin hanci da rashawa. Duk wani mafi yawanci ƙasashen Afirka za ka ji ana matsala ce in mutum ya gama shugabanci sai an tuhume shi da wannan matsala ta cin hanci da rashawa. Idan muka dawo Najeriya, da yawa mutane suna kallon matsalar cin hanci da rashawa kamar ta kwana-kwanan nan. Tun a kafin a ƙirƙiro Najeriya ke akwai matsalar cin hanci da tun ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo jihadi har da maganar da ta shafi cin hanci da rashawa da badakala da kuɗaɗen mutane. Kuma hatta shi ma gwamnatin da suka zo suka kafa ɗin, cikin su akwai mutanen da cikin sarakuna akwai mutanen da aka zo aka yi wannan zargin na almundahana da dukiyar al'umma. Sannan kuma akwai ma ko jami'ansu da ke cikin fadojinsu da zargin da aka yi masa na an yi sata a gidan sarki ko wani makamancin haka. Saboda haka kuma aka taho cikin maganar yaƙin, cikin magana ta mulkin mallaka, magana da cin hanci da rashawa akwai ta, magana rashin shari'a ta adalci akwai ta. Saboda da yawa cin hanci da rashawa ba ya wai kawai ana magana Sabo Musa ba ne ya ɗauki kuɗi in ba da ko a ba da kuɗi domin a yi ma wata alfarma ko wani abu. Kama akwai abubuwa da yawa da cin hanci da rashawa ya ƙunsa, waɗanda suke cin hanci da rashawa ne. So in ka lura shugabanninmu ma na farko wanda muke ji da su, wanda ake ganin cewa su suka yi mamu mulkin mallaka, su suka ƙwato ma Najeriya 'yancin kanta, suka kori 'yan mulkin mallaka, mutane irin su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, irin su Zik, Dr. Nnamdi Azikiwe, irin su Chief Obafemi Awolowo, kaga wa'annan dai su ne ko da yaushe ake kawo misali da su. To ko su za ka ga ba su tsira ba da zarge-zargen magana da ta jibanci cin hanci da rashawa. Misali, in kowa ya riga ya san shari'ar da aka yi ta Jangali wadda ta jibanci Sardauna ma tun lokacin Turawa mulkin mallaka, kuma shi ma Chief Obafemi Awolowo an zarge shi da yin amfani da kuɗin gwamnati wurin gudanar da ya kashe su ba bisa ka'ida ba. Haka shi ma Zik an mai wannan zargin da taɓa kuɗin gwamnati da kashe su ba bisa ka'ida ba. So za ka ga cewa tun da aka to bare ma ka dawo mulkin soja, yanzu magana da ake har yanzu kuɗin da ake magana ake zargin marigayi tsohon shugaban ƙasar mulkin soja Janar Sani Abacha ya sata, har yanzu ana kawo su. Kusan akwai wani taro da muka yi na wasu ƙungiyoyi da aka yi cewa cikin wa'annan kuɗin su ne aka amfani da su aka yi da wannan ginin na gadan nan wanda ake ce masa Second Niger Bridge, kuma su ne aka yi amfani da su aka zuba a wannan hanyar da tashi daga Abuja zuwa Kano. Ka gane? So magana ce ta cin hanci da rashawa, ba magana ba ce ta yau ta fara ko abin nan. To gaskiya na da kai cewa matsalar cin hanci da rashawa tana ƙaruwa kuma ana yaƙi da ita. Yanzu misali, alƙaluma sun nuna cikin shekara guda kawai da EFCC wadda ke yaƙi da cin hanci da rashawa da ICPC sun yi nasarar samun an hukunta sama da mutum 3,000 masu laifi.
A cikin shekara ɗaya.
A cikin shekara ɗaya sama mutum 3,000 kotu ta hukunta su. Dama dole kai amma in kana gane wai shin ana samun nasara, dole sai kana da alƙalama. Kuma cikin alƙalaman da ake la'akari da su har da ainihin mutane nawa ne ake hukuntawa. Domin ana tunanin cewa wannan enforcement Obstruction da turanci da ake ce mashi, idan babu shi, shi ma yana iya sa wani ya gani ya ce, "A to tun ga wani can yayi sata ba hukunta shi ba, ni ma bari an yi." So wa'annan ka ji labarin cewa an hukunta sama da mutum 3,000 wa'anda sai aka kama da laihika na yi ma tattalin arziki zagon ƙasa cikin shekara guda kawai. Kaga ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan akwai abin da ake ce ma recovery of asset and the proceed of crime. Shi kamar kadarori da kuɗaɗe da dukiyoyi da aka kwata daga cikin mazambata da wanda suke ma tattalin arziki zagon ƙasa daban-daban. A cikin shekara guda ana magana an kwato kuɗaɗe sama da biliyan 166. Sannan kuma baya ga nasarar da aka je kotu ta tsaida, misali in kotu ta ce ta ƙwace abu, kama a ce kafin ya zama tabbatacce, kasan kotu tana iya bada oda Ta wucin gadi.
na wucin gadi.
To ana magana yi wannan dukiya ta kai darajar sama da biliyan 3 ake magana. So kaga idan ka kalli ire-iren nasarar da ake samu ta ɓangaren kwato dukiyoyin da jama'a suke sata daga hannun waɗannan ɓarayin da mazambata, da kuma mutanen da aka kulle a cikin shekara guda, da kuma mutanen da suke yanzu haka gidan yari ana ko suna jiran shari'a ko ana abin da sauransu, za ka ga cewa gaskiya gwamnatin ta wani ɓangare tana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan za ka yi kuma la'akari da wasu matakai wa'anda na inganta yaƙi da cin hanci da rashawa ne, misali ta ɓangaren a ce gwamnati ba ta yi ma su hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin katsalandan. Ka gane?
A bar hukumomi su yi abin da ya kamata.
Kuma yanzu idan ka ga yanzu yadda ake drama da mutane irin su Yahaya Bello, yana nuna ƙarara cewa gwamnati ba ta shiga cikin al'amarin EFCC din. Saboda inda gwamnati tana shiga da yanzu an yi magana an ƙare, ko dai an saki Yahaya Bello ya ci gaba da yawon shi, ko kuma yana gidan yari yana daure. To amma saboda shi kamar ƙarƙashin mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu, wani tsari da ya ɗauko shine dole ne yaƙi da hanci da za a yi, yaƙi da cin hanci da za a yi, ya zama da ci an yi shi ne bisa doka.
To madalla, ina ganin za mu buɗe layukan waya da masu saurare su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmuwarsu akan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masaba Musa, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Tare kake da mijin suka ce na gudu market.
To madalla Ibrahim, muna jin ka.
Masaba Musa, wannan maudu'in da kuka ɗauko, ni a nawa ganin kuma a ra'ayina, in dai akan shi wancan ɗin ne wanda ya yi abin, to abu ne wanda za mu tsaya mu tattauna shi a kafafen yaɗa labarai ba. In kuma akan maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ne, Alhaji Sadiq, ka san wasa wasa ake yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Banda wani, Alhaji Sadiq, duk bayanai ya fito ƙarara. In dai kana da abin da za ka bayar, aka kai ka, aka yanke maka hukunci. Wasu ma, Alhaji Sadiq, ba ma gida mai alfarma ba, gidajen iyalansu suke dawowa su zauna su yi su huta abinsu, sai lokacin da za a yi shari'a. Abu ɗaya za a musu kawai, a ce musu kar su riƙa fitowa cikin jama'a, jama'a su ganin su. Wannan bayanan mu 'yan ƙasa muna da su ƙarara. Wasu ma wa'inda aka yanke musu hukuncin ma a kotunan ma, Alhaji Sadiq, muna ganin su ma. Abin da yasa duk muke faɗar wannan maganganun, Alhaji Sadiq, na gaya maka, a sanadin kafafen yaɗa labarai da Allah ya sa kuke bamu muke tofa albarkacin bakinmu, ya sa kila ma'aikatan da suke aiki da wa'inda masu laifi ne da wa'inda ba masu laifin ba, mun samu alaƙa da su. Wasu in sun ji muna magana sai su sake ma kiran mu a waya su ƙara mana haske a cikin abin. Don haka Alhaji Sadiq, wannan abu ne wanda kawai ana yin shi a ƙasar nan, ko ana yin shi, ka sani, na sani, 'yan ƙasa sun sani. Shi ka minista da hukumar EFCC da ICPC da ita hukumar kula da gidajen yari da suke wannan magana, suna so ne su naɗa kwamitin da za su ɗan ci kuɗi su ma su je su sha shayi.
To madalla Malam Ibrahim.
Wa'inda ba a so a cikin aiki.
Malam Ibrahim, muna godiya.
Dan an yi cin hancin miliyan 15, wani cin hanci ne yana na triliyoyi da ake magana, Alhaji Sadiq. Alhaji Sadiq, da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla Ibrahim kenan, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Bashir Muhammad daga Lugbe.
To madalla Malam Bashir, muna jin ka.
To na ji maudu'i, kuma wannan abin da yake faruwa ba abin mamaki ba ne. Mu da kanmu mun kai ziyarce-ziyarce gidan yari da yawa, mun ga al'amuran da suke faruwa. Maganar da baƙo ya na cewar akwai VIP, tsakani da Allah akwai VIP.
Wanda in kana da hannu da shuni, inda za a sa ɓarawon kaza da inda za a sa ɓarawon biliyoyi ba waje ɗaya ba ne. Kuma kaga ɓarawon biliyoyin nan shi ya kamata a sa shi a mugun ƙangin da in ya fito ba zai ƙara wawashe dukiyar al'umma ba. Za a ga cewar ɓarawon da bai taka kara ya karya ba shi ake kuntata ma, kuma shi ake sawa yana ma wa'annan ɓarayin biliyoyi shara da su wankin kaya da wasu ayyukan yau da kullum, wanda kuma ni ina ganin cewar cin hanci da rashawa dama ya daɗe da shiga cikin gidan yarin Najeriya. Bincike ne ba a yi sai wannan karan da Allah ya fara tona asiri. To ni ina ganin cewa waɗanda aka sa binciken da za a samu ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda ba su da alaƙa da gwamnati, wanda za su yi bincike tsakani da Allah su fitar da report wanda za a ba gwamnati kuma ta yi amfani da shi. Amma in ba haka aka yi ba, ina ganin cewar jiya yau kuma a matsayin bako na ɗan gwagwarmaya ya kamata shi ma ya yi shiga burtu ya ziyarci gidajen yarin Najeriya ya ga abubuwan da suke faruwa. A tashi lafiya a laifi.
To madalla Malam Bashir Muhammad, muna godiya ta gudunmuwarka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe kafin kuma mu koma ga bakon namu. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum, Alhaji Sadiq, barka da rana, barka da
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Yau, Alhaji Sadiq, kana magana da Isa babban injiniya ne, ina kiran ku nan Jabi daga nan Jabi babban birnin tarayya Abuja.
To To muna jin ka a gurguje saboda lokaci, Malam Isa.
To alhamdulillah Alhaji Sadiq, gaskiya batu na batun magana wannan yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya an daɗe ana fama da shi. Kuma duba ga yanayin yadda ƙasar take, gaskiya abu ne mai wahala a yaƙi cin hanci da rashawa, sakamakon me masu yaƙi da cin hanci da rashawa su kansu masu cin hanci da rashawa ne. Dalili na ce ai akwai waɗanda aka samu ba a buƙatar a karɓi kuɗi a hannunsu, sai a ce to a yi plea bargain, ba mu gishiri ba kamar da. Alhaji Sadiq, an daɗe ana kai magana a je a juyo, a je a juyo, a je a juyo, amma har yau ba a san matsaya ba. Akwai waɗanda suka saci kuɗin al'umma, Alhaji Sadiq, har yau ba mu ji ina magana su ta ƙare ba. Kuma za ka samu iri-irin su su ne ake goge sunan manya-manyan mutane 'yan mazan jiya a street, wato ma'ana layi, sai a cire sunansu sai a kawo waɗannan waɗanda suka saci kuɗin al'umma aka sa. Kaga me ake nuna mana?
To madalla Malam Isa, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka, da fatan zai mana afuwa saboda yanayi da lokaci, saboda kuma lokaci iya abin da za mu iya ɗauka kenan.
Cin hanci da rashawa.
Kuma Bishi Dauda, kaji ra'ayi masu ra'ayi, me za ka ce kan ra'ayinsu?
To gaskiya masu saurari sun bai da ni dai akwai magana da ta farko da zan yi shine don da yake ganin ba hukunci to ya je gidan yari ya gani. Sai ga gidan yari ba ma wai ɗakin da ake sa mutum 10 ba ma 10 ba ne ba, 500 za ka iske in ta kama. Akwai manya-manya mutane da an kulle su mun gani yanzu haka akwai wanda suna gidan yari kan cin hanci da rashawa, ina Abdulrashid Maina, ga sunan irin su Faruk Loyi, duka ba suna gidan yari. Ko su Jolly Nyame da shi da Joshua Dariye da aka yi ma Aka yi ma afuwa, ai da suka ɗanɗana zaman gidan yari.
afuwa.
Kuma tun da suka hito ka ƙara ganin mutum ya yi tasiri a cikin al'umma. Alhamdulillahi, duk wanda ya ce ba hukunci to ya jaraba aikata wannan zai ga an kama shi ko. Don mutane 3,000 nan da gaske an yanke su kuma suna can suna abin nan ɗinsu. Saboda haka idan za ya kamata mu nuna mutane ana hukunci ɗin. Kada mu hito mu nuna ma jama'a wai ba a hukunci. Kada dan wani in ya ji ba a hukunci yana cewa ya je ya aikata. Kuma da ya aikata wallahi kama shi za a yi. Kuma wallahi kulle shi za a yi. Kuma daga nan an rusa mai makoma, an rusa mai rayuwar shi baki ɗaya.
To kuma Bashir Dauda,
Akwai mataki da na ji kwanan nan wanda Attorney General na Najeriya, shi Minista Lateef Fagbemi, zai suke mai ɗauka, wanda za a yi ma sashen kundin tsarin mulki magaran bawul da ya ba shugaban ƙasa yi ma mutane afuwa, ya zama da cewa banda wanda suka ci hanci da rashawa. Wannan abu mai kyau ne, kuma na yadda zai iya yi, tunda mun ga abin da ya faru akan samun ma ƙananan hukumomi yancin su, babu wanda ya shammaci gwamnonin Najeriya ya je Supreme Court ya samu ma ƙanana kamar shi wannan mutumin. Saboda haka muna goyon bayan wannan dokar, gaskiya kamata
Wato ya zamana duk da shugaban ƙasa yana da hurumi bisa doka ya yi afuwa, Banda masu cin hanci da
Bai isa ba inda kan banda masu cin hanci. Banda masu cin hanci da rashawa. Yawa, su wannan abin shi ma gaskiya zai taimaka ƙwarai da gaske. So kuma mutane su fahimci cewa shi yaƙi da cin hanci da rashawa ba ana magana kawai kama mutane da kulle su ba ne ba. Akwai abin da ake cewa preventive measures, wa rigakafi ya magani. Yawa, so gwamma ka hana mutum ma ya aikata din, ba ya aikata ba a hukunta shi.
Ba wai sai ya yi ba.
To kuma wannan ya ƙunshi abubuwa daban-daban, matakai daban-daban, kuma irin wannan har iyali ma ya kamata su taka rawa.
Kamar yanzu a ga iyaye ma wasu suna taka rawa wurin cusa ma 'ya'yansa son abin duniya ta su je su yi arziki ko ta halin kaka, ka gane? Da al'umma da za a ga cewa sun naɗa mutum ɓarawo ya saci kuɗin al'umma, an ba shi garkuwar wani abu haka, ko an ba shi maji daɗi ko wani abu yawa.
Wata sarauta.
To kaga duk wannan abu ya kamata a ce ana daina yin su, ka gane? Idan mutum ya ƙarya a kwaɓe shi, saboda cin hanci da rashawa da kake ganin shi abu ne mai faɗi. Yauwa, shi kamar siffa ce. Idan mutum yana da gaskiya ba zai ci hanci da rashawa ba. To farko ka fara sa shi ya zama mai gaskiya. Da ya zama mai gaskiya, ya zama honest person, to ba zai je wani abu na cin hanci da rashawa ba.
To madalla masu kallon da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawowa kina cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko akwai buƙatar bincike kan zargin Bobrisky na bayar da cin hanci miliyan 15 da kuma yadda ake mu'amalantar manyan mutane a gidajen gyaran hali. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu kuma da Bashir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina, mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa kuma darakta janar na cibiyar nan ta wayar da kan 'yan ƙasa game da illolin da ke tattare da cin hanci da rashawa a Najeriya. Malam Bashir Dauda, muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Na gode ƙwarai da gaske.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV waɗanda ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku wannan shiri, sai ne da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, ke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.